الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Juma'a, 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1436, daidai da 2 ga watan Julai shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Wannan tafarki na salafiya ko wannan tafarki na salafiyanci, tafarki ne wanda ake ƙoƙarin nuna ma al'umma shine asalin tafarkin da annabi ya gudanar da addinin da Allah madaukin sarki yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Wannan tafarkin shine ba wai musulunci daban salafiyanci daban ba. Musulunci shine addinin, hanyar da ake gudanar da addinin shine salafiyanci. Me salafiyanci? Shine bin alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai. Mun gane wannan da kyau ko? Waye annabin? Shine jakadan da Allah madaukin sarki ya danka ma amanan addini, ya umarce shi ya isar da saƙo a madadin Allah, kuma amintaccen Allah ne da ya isar da wannan amana ga al'umma wanda kowa ya shaida haka. Suwaye sahabbai? Su ne almajiran farko da annabi ya danka wannan amana a hannunsu, sannan ya karantar da su, suka yi aiki, suka yi magana, suka yi komi. Allah madaukin sarki ya ga aikin nasu ya ce yayi, ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu'an. Su ne ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Allah madaukin sarki ya tayyaban sahabbai har ya kai inda yake cewa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Yan baya da suka zo a bayansu tabbas tare da su suke, amma wajen daraja da martaba ba su cimma sahabbai ba. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ai wannan falala da ta mai duka wanda yake bayar da ita ga wanda ya so. Shi yasa duk wani tafarki da ka gudanar da addini, shin wannan tafarki sufanci ne? Wannan tafarki khawarijanci ne? Wannan tafarki shi'anci ne? Ko mu'tazilanci ne? Jabariyanci ne? Ko murji'anci ne? Kowane irin tafarki ne, in dai ka kuskura ba tafarki ne na magabata na ƙware ka gudanar da addini ba, to ka yi aikin banza. Jama'ar annabi, kuna gano wannan da kyau ko? Saboda makin scheme din yana hannun wa? Yana hannun manzon Allah ne. Duk abin da kai, idan ka ce ka yi imani da Allah, to sai an ɗauko imaninka an kwatanta da imanin annabi. In ya cib, sai Allah ya sa hannu ya karɓa. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In sun yi imani da irin imanin da su sahabbai suka yi, to sun zama shiryayyu. Haka Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Annabin ya yi imani da duk abin da Allah maɗaukin sarki ya saukar mai, sai ce haka ma mu'minan. Ulaika humul mu'minuna haqqa qad aflahal mu'minuna. Su ne sabon da Allah maɗaukin sarki ya yadda, ya amince, ya jinjina ma imaninsu. Ya ce kullun annabi da sahabbai su dukkaninsu amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Shi sa duk mutumin da ya ce bai da imanin sahabi ba, So yake ce bai yadda da imanin manzan Allah ba. Domin a doron aya ɗaya Allah maɗaukin sarki bayanin imanin annabi da na sahabbai. Shi sai ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nuran lazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Su sahabban nan su ne Allah ya ce sun samu falahi. Ya ce me? Kad aflahal mu'minuna. Su ne dai, kuma su ne Allah madaukin sarki ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna walladhina yu'minuna bima unzila ilayhi wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna ulaika ala hudan wa ulaika humul sabon manzan Allah kenan. Shi sa duk inda ka ji ana wani bayani to da su ake yi. To dole imanin ka ya zama irin nasu ne, aikin ka ya zama irin nasu ne, fahimtan ka ta zama irin tasu ne. In kai wata fahimta ba irin tasu ba to kayi kwatai, kayi asara. Wa man yashaqiqir rasula min ba'd ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. In ba manta ba, mala ya ɗauko muqaddima wannan littafi inda yake cewa iz domin dinul islam qad naha anil guluwi wal jafa. Addinin musulunci yayi hani dangane da wuce gona da iri, wuce makaɗi da rawa. An hana ƙirƙirin bidoyi, an hana ƙirƙirin shirka, an hana ƙirƙirin miyagun al'adu, an hana ƙirƙiran fasikanci da ra'ayoyi na san rai. Kun gane wannan da kyau ko? Duk musulunci ya hana wannan. Sannan wal jafa shine mutum ya bijiri, an yi umarni ka ƙi, an hana ka ƙi hannuwa. To a musulunci an hana wannan. Shi wanda ya jafa'i to shi ya ƙassara ne. Misali a ce a raka huɗu shi sai ɗaya, wanda kuma ya guluwi an ce a raka biyu sai shida. To musulunci bai san su duka. Wa musulunci ke so shine wanda aka ce a raka huɗu yi huɗu, wanda ya ce aka ce a raka biyu yi biyu. Shine wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Wannan umma wasatiyya ita ce al'umman da ke bin Allah a bisa tsarin da annabi ya zo da shi, a bisa yadda sahabbai suka fahimci umarnin da annabi ya masu. Wanda ya bi wannan to su ake ce ma firqatun najiya. Allah madaukin sarki ya sa muna cikin su. Wa amara bitawassut wal itidal fil umuri kulliha. Allah madaukin sarki haka yayi umarni da at-tawassut, tsaka tsakiya, wal itidal da daidaituwa akan hanya dodar, fil umuri kulliha, akan komi. Addini ne, rayuwa ne, ko menene, ya zamanto kana da al-itidal wa tawassut. Kun gano wannan da kyau ko? Ka tsaya kan abin kyam, sannan kuma kar ka zama kayi guluwi, kar ya zama kayi jafa'i. Allah ya sa mu dace. Wa inna min abraz simati hadha ad-din. Mala ya ce yana daga cikin abin da yafi bayyanar da kaman wannan addini karara ga duk wanda za a ga sura da kaman addinin tare da shi, wajibi ne a same shi da al'adlu, adalci a mahangan shari'a, wal insaf, da kuma adalci da yin daidaito. Al'adlu wal insaf, ya zama kai ɗin nan kana daidaita al'amura, sannan kuma duk wanda ya kamata kai mai adalci, kai mai adalci. Mutumin da zai zama yana bin wannan tafarki, ko da shari'a ta ce yankawa ne, yanka shi da zai yanka shi ne a bisa me adalci yake mashi. Kenan ba zai rankwashi wane ba idan shari'a ba ta ce a rankwashe shi ba, ba zai zage wane ba in shari'a ba ta ce a zage shi ba, ko harara ba zai yi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma in aka ce hararuwa ne da ido ɗaya, a matsayinka na musulmi mai bin tafarkin sallah, ba za ka harare shi da ido biyu ba. Da ido nawa za ka harare shi? Ɗaya tak. Ana gane wannan da kyau ko? Kuma ba za ka ce to ni ba zan harara ba, to ka yi jafa'i. Na buga muku wannan misali ne don ku gane. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Misalin wannan misalin sallan tarawih.
Annabi raka 11 yake yi, bai wuce haka. Sai kuma ɗan abin da ba a rasa ba wanda manzan Allah yake da ikhtilafin tanawwu, a iya yin ɗaya, a iya yin uku, a iya yin biyar, a iya bakwai, a iya tara, a iya 11. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To akwai wanda suke guluwi sai su yi 22, akwai wanda suke 33 ma. Mun gano wannan da kyau ko? To wanda ya zama ya tsaya tsaka tsakiya shine wanda ya ɗauko nasoshin duka ya tara su baki ɗayansu kuma ya aiki da su su duka. Idan ka ware wasu ka yi aiki da su, ka yi jafa'i. Mun gano wannan da kyau ko? Saboda waɗanda ka zubar ɗin, me yasa ka zubar da su? Me yasa? Kuna gano wannan da kyau ko? To wanda yake bin wannan tafarki ko, to duka zai ɗibo duka, kowanne sai ya yi shi. Shine a ikhtilafu tanawwu. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Wa adamu zulm, a wannan tafarki jama'a babu zalunci. Ko makiyinka ne ba za ka zalunce shi ba, ko kafiri ne ba za ka zalunce shi ba, ko fasiki ne ba za ka zalunce shi ba, ko da wanda ya ma ba daidai ba ne ka ritsa shi ka cafke shi a hannu, in dai kana kan wannan tafarkin ba ka ba ɗaukan doka a hannunka, kuma ko da dokan ta tashi hukunta shi an ce hukunta shi kai ba za ka zalunce shi ka wuce gona da iri ba. A zamanin sahabbai an yi tsere na dawaki tsakanin talakawan gari. An samu ɗaya daga cikin sahabbai, ɗan shi ne ya jagoranci wannan tseren, yana cikin 'yan tseren, kuma shi mahaifin wannan ɗan shine gwamna. Sai dokin wani talaka ya tsere ma dokin ɗan gwamna. Da suka zo suka yi cirko-cirko suka tsaya, ɗan gwamna sai ya ji haushi, sai ya zara bulalin shi dinga tsula ma wannan talakan, ya zane shi. Talakan ya ce, kaga abin da ya min, wala zan kai ƙara wajen Sayyidina Umar. To sai wannan ya ji tsoro, shi wannan uban wancan gwamna, a wancan yaron da ya gwamna ya ji tsoro, sai kama yaron, sai kama wannan talaka ya saka shi a gidan yari, ana ta lallashin shi kamar ya haƙura, ashe bai haƙura ba. Ran da aka fito da shi ranar ya Madina, wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna. Yana isa Madina sai tarar Sayyidina Umar zai tafi aikin haji. Bayan da ya gama gaya mai saƙon tsaf, sai ce shiga ayari mu ce. Umar ya rubuta takarda ya aika ma wancan gwamnan cewa su haɗa maka, kuma ya zo da ɗan shi. An ƙare aikin haji tsaf, an zauna a Muna. Sayyidina Umar ya kira gwamna, ya kira ɗan shi, ya kira talaka, ya ce maimaita. Ya zayyano abin da aka yi mai duka. Ya tambaye ɗan gwamna, kayi haka? Ya ce eh. Kai ka ɗaure shi? Ya ce eh. Saboda mai ba dalili? Ya ce ma ɗan gwamna kwanta. Ya ɗauki bulala ya ce ramu dukan da aka yi maka. Ya zane shi, ya kai dama a ce sanda yake dukan shi a can yana irgawa. Yana kai adadin sai ya tsaya. Umar ya ce zid, ƙara mashi. Ya ce iyakan abin da ya man kenan. Kaji salaf kenan. Umar ya tashi ya ce ma gwamna kwanta, ce zane shi. Wannan ya ce a'a, bai taɓa ni ba, saura ni ba zan taɓa shi ba. Za ka iya? In kai ne matsiyaci sai ka ce ai bari in daki kafiri ko in ba da labari na da ke bayan gwamna. Haka ne? Ba kai wa ɗan salafiya ba ne in kai haka. Kaga wa adamu zul, babu zalunci. Kun gano wannan? A ƙa'idan tabarkin salafiyanci ko duk wanda ya yi wallahi sai an mashi. Domin Qur'ani ya ce wala kun fil qisasi hayatun. In kuka bar qisasi ko kun bar rayuwa wallahi. Dan wanda ya laifi yanzu aka ƙyale shi ko, to gobe zai ƙara, jibi zai ƙara, gata zai ƙara. Amma fa man da alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Shikenan za a zauna lafiya. Domin da ya ce walakum fil qisasi hayatun, wannan ayan sai a yadda ita ba za a aiki da ita ba. Shi za ku ta wahala ai, ana ta ta'addanci a kanku, kuma haka za ta yi bayan da kuka iya. Saboda an maku sai ku ce shi kenan Allah ya isa. Ya Allah ya isa. Akwai inda Allah madaukin sarki ce a rama, kai ba ka rama da kanka ba, ka nemi masu rama masu rama maka. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wal hukum bil qistas al mustaqim, sannan muddin za a yi hukunci, za a yi hukunci ne da ma'auni na adalci. Za mu dan tattauna wannan kaɗan a karatu mai zuwa in Allah madaukin sarki ya so.
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.